Masu kallon mu, kafin na gaya muku abin da za mu girka muku yau, zan fara da tambayar baƙuwanmu, wannan abubuwan da za mu dafa yau na 'yan wace ƙasa ne?
To, shi dai soup ɗin nan daga Turawa ne, na farar fata, daga wurinsu ne. Sai biredin kuma na Larabawa ne. Shi nan bread ɗin kenan.
Yau kenan mun haɗa biyu kenan.
Eh, biyu kenan.
To, masha Allah. To masu kallon mu, kamar yadda kuka ji, yau naan bread da kuma creamy potato soup su za mu girka muku a cikin shirin Akushi da Rufi na wannan lokaci. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi naan bread: ana buƙatar fulawa, yeast, gishiri, sukari, ƙwai da kuma butter. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi creamy potato soup: ana buƙatar dankali, madara, kaza, attaruhu, albasa, citta da tafarnuwa, gishiri, sinadarin ɗanɗano, butter da kuma parsley. Masu kallon mu, barkanmu da haɗuwa da ku a cikin shirin Akushi da Rufi, wanda yake kawo muku girke-girke kala daban-daban, wanda ni Fatima Rabi Gwadabe zan gabatar muku da shi a wannan lokaci. Kuma a tare da ni bakuwar mu ita ce Malama Amina Yusuf, wato Mina's Cuisine. Malama Amina, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To, ba tare da ɓata lokaci ba, yanda muka faɗa za mu yi naan bread da kuma creamy potato soup. Yanzu dai abin da za mu fara, Malama Amina, ki matso ki fara haɗa mana shi wannan naan bread ɗin.
To.
Na ga dai ga abubuwa dai su fulawa, kwai da dai sauransu.
Eh, to yanzu bari mu fara ɗiban fulawa.
To, bismillah. Da kofi biyu kenan za mu yi amfani yanzu?
Eh, bari mu fara da kofi biyu. So zan buƙaci cokali. So zan saka shuga na. Sai gishiri.
Za ka iya sa ɗaya daga ciki baka sa ɗaya ba, ko kuma dole sai dai ka haɗa su duka biyun, sukarin da gishirin?
Eh, sai dai ka haɗa duka biyu a lokaci ɗaya, ba za a iya sa guda ɗaya ba kawai.
Za a iya yi babu su duka ko kuma dai ana buƙatar su?
Eh, ana buƙatar su, saboda in kika yi babu ko ɗaya a ciki ba zai yi taste ba, zai zama biredin salam.
Salam, ba ɗanɗano.
Ba ɗanɗano haka. So yanzu za mu saka ƙwai.
To, gashi kusa shi ma. Matso miki da yeast ma shi ma kusa.
Bari in ɗan buƙaci wuƙa ko fork.
Kenan yanzu kamar yadda na ga kin sassaka, kusan idan kamar awon kofi biyu kenan, kwai ɗaya, sukari kamar cokali ɗaya da ɗan gishiri kenan.
Eh, ba a so da yawa. Dan wani kwai ɗaya ya isa. Depending on measurement ɗinka sai kake ƙarawa.
Kin ga kenan kamar in kofi huɗu masu kallon mu za su, kin ga zai zama za su sa kwai guda biyu kenan.
Eh, haka.
Shi yeast daman kullum ai ɗan rufewa ne.
Eh, an rufe. Bari in wanke hannuna saboda zan yi mixing. To yanzu za mu juya su komai ya haɗu. Ɗan miƙo min ruwa.
Me zan baki yanzu?
Ruwa.
Shi ruwa kowanne za ka iya sawa ko kuma dai?
Eh, to gaskiya an fi so a ɗan saka mai ɗan ɗumi haka, ba a son mai sanyi sosai. Amma in babu ma za ka iya saka ruwan haka.
Me yasa aka fi so a saka mai na ɗumin?
Sabida yeast ɗin zai fi saurin tashi, sai dough ɗin yayi saurin rising haka, ba zai jima ba, ba zai ɗauki lokaci ba.
Haka ne. Shi kwaɓin kenan ba mai ruwa ruwa za a yi ba kenan, yadda na ga kina ɗan saka ruwan kaɗan kaɗan a hankali.
Eh, ba za a sa shi yayi ruwa ba sosai saboda kin ga bread ne. Ana yi ana ƙarawa.
Ruwan nan da kika ambata ruwan ɗumi.
Eh.
Idan misali aka samu matsala ko mistake aka sa ruwan zafi, tunda kin ga wasu kamar in ka ce ruwan ɗumi za su iya sa ruwan zafi.
Eh.
Shi ma ba damuwa ko kuma a'a dai an fi son wanda dai zai zama cewa na ɗumi ne ba wai mai zafi can ba?
Gaskiya eh, an fi son mai ɗumin, ba a son zafi sosai. In ka sa mai ɗumin ya fi.
Eh. Kuma kin ga ka je maganin saka zafi ya dafe maka fulawar ka.
Sosai kam. Za ki ɗan ƙara fulawan kaɗan sabida
Saboda oke ɗan kakkamawar da take yi.
kamawa. Eh.
Ana ɗaukan kamar a ce minti kaza ana kneading ɗin shi, ana murza shi, ko kuma dai za ka yi ta yi ne har sai ka ji cewa ya yi laushi ta haɗa jikinta?
Eh, in kana yi kana yi haka, in ka ji yayi laushi, kaga komai ya harhaɗe, to shi kenan.
Eh. Eh.
To bari mu bar shi ya ɗan tashi haka.
Yana ɗaukan wasu mintoci ne ko kuma dai ɗan lokaci ne kaɗan za ka ba shi tashin?
Eh, za ka ɗan bar shi da ɗan lokaci kaɗan ya ɗan tashi, tunda kin ga biredi ne ko yaya ana so ya dinga tashi.
Mm. Kamar minti nawa kenan?
Eh to, kamar minti 30 depending on yeast ɗinka, in ka samu mai kyau za ki ga nan da nan ma ya tashi, baya kaiwa wannan lokacin.
Eh. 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 Haka ne.
Eh.
To yanzu Malama Amina, bayan an kwaɓa an komai an murza kuma an bar shi ya tashi.
Eh.
Yanzu sai me za a yi kuma?
Yanzu sai mu fara rolling, daga nan muka yi rolling kuma sai a gasa.
Eh. To bismillah. Ana yi kenan ana shashafa mishi fulawa saboda danƙo da gudun ya ringa kamawa.
Danƙo a hannu. Kamawa, eh.
Na ga yadda kika gutsuro abin nan ɗin.
Eh.
Shi kamar ƙullin fulawa.
Eh.
Kin gane yadda na ga kin gutsuro shi ƙullin fulawan?
Eh.
Ko in ce ƙulli za a ce ne ko mene ne? Na ga kamar ƙarami ne, ƙanana kenan ake yin sa ko kuma a'a za ka iya yin duk girman da kake buƙata?
Eh, za ka iya yin duk girman da kake so, in manya ne in ƙananan ne ma kowanne depending on the size da kake so.
Eh.
To ko za mu fara gasawa?
Ina ganin mu fara gasawa ba, kin ga duk mun yi tunani iri ɗaya.
Eh. To za mu kunna.
Shi wannan gashin ban ga kin ce a baki ko butter ko mai, haka ake gasa shi kenan ba a sa mishi komai?
A eh, yanzu in muka saka ba za mu sa butter ba sai ya fara tashi, sai mun ga ɗan bubbles haka a saman bread ɗin, to sai a yi ɗan shafa butter da brush haka.
Eh. Eh.
Haka ake yi, amma frying pan ɗin ba abin da za mu sa mishi, sai kawai ya ɗan yi ɗumi, eh, sai mu ɗaura.
Eh. A hakan shi kenan. Kin ga kenan haka ya nufin kenan idan mutum zai ya nemi wanda baya kamu.
Eh, non stick pan ba, eh, zai fi gaskiya.
Non-stick, eh. Shi gurin kin ga kamar yadda aka fitar da shi haka. Idan kana da lokaci kuma kana so bayan ka murza akwai cutter haka musamman irin round mai fitar da shape, za ka iya sawa kai amfani da shi yanda kin ga zai baka shape sosai.
Eh, shape haka. Eh, zai ba da shape sosai. Eh, za ka iya sakawa, sai ka sa sai ka fitar da shi, sai ya baka shape mai kyau haka.
Eh.
Eh, za ka iya.
In kuma baka so ko baka da ra'ayi za ka iya yin shi haka.
Kawai sai ka gasa, iya gasa shi haka. Eh.
Haka ne.
Shi yanzu kaskon namu sai mun bar shi yayi zafi?
Eh, ana so yayi zafi. In aka saka sai kuma mu rage wutan ya koma low heat.
Ai to na matso miki da brush ɗin kusa.
Eh.
Amma dai gaskiya kin gani yanzu ga 'yan ƙwayoyin nan da kika faɗa, bubbles ɗin nan gasu sun fara fitowa.
Faɗa, eh, sun fara fitowa. Eh. Sai za mu ina brush ɗin da butter.
Idan baka da butter zaka iya shafa mai haka ko kuma dai butter aka fi buƙata?
Gaskiya dai an fi son butter ɗin.
Eh.
Eh, an fi so a sa butter.
Amma yana ƙara mishi wani abu ne ko kuma dai?
Eh, shine in kika gama zaki ga bread ɗin bai bushe ba.
Eh.
Kuma zai zauna da wannan haka ɗan moist haka, baki ji shi ya bushe yayi yauwa.
Ya bushe ba da ɗan danshi danshin shi haka.
Eh, kuma zai zauna haka zai daɗe bread ɗin bai ɓaci ba. Eh.
Eh, kuma kin ga zai ma ƙara ƙyalli gaskiya.
Sosai. Zan ɗan buƙaci wannan zan juya.
Masha Allah. Shi ƙasan ba a sa mishi batan ko kuma shi ma za a sa mishi?
A'a, saman kawai ake shafawa butter.
Eh. Malama Amina, na ga yana kumburwa kina mai da shi. Ba a so ya tattaso ɗin ne ko yaya?
A'a, ana so kawai in ka ɗan juya ka dinga ɗan daddanna shi sabida ƙasan ma ya samu ya dinga gasuwa.
Eh. Eh. Gasuwa.
Eh.
Eh. So in aka yi haka an gama naan bread kenan.
An gama naan bread.
Na gaskiya ba shi da wani wahala, nan da nan kin ga an yi an gama.
Wahala gaskiya nan da nan in ka in dai breadin wannan in ka dough in ka ya tashi ka murza ka gasa shi kenan.
Eh. Sai dai ma da shi kin ga kina a teburin ɗanɗane.
Sosai.
To masha Allah. Yanzu abin da za mu yi ita ce wannan creamy potato soup. Kun ga dai yadda muka yi shi wannan naan bread yana jira a zuwa haɗa shi da kamar mahaɗi zan ce. Yanzu Malama Amina, ya za a fara haɗa ita wannan soup ɗin?
Za mu fara da sa butter mu soya shi.
In baki butter kenan. Za a kunna wuta kenan.
Eh, za a kunna.
Shi butter shine kenan a matsayin man ita wannan miyar kenan?
Soup ɗin, eh, ba amfani da normal man gyaɗa sai butter aka fi so.
Eh. Ko in ɗan cire miki shi da cokali?
Za ki ban cokali? Eh.
To ni ma kamar ya maƙale. Yawwa. Butter ba wani mai yawa ba kenan?
Eh, ba a so da yawa, ɗan daidai.
Ko kuma ya danganta kenan da kamar yawan yanda za ka yi soup ɗinka.
Danta da eh, ya danganta, in mai yawa ne sai ka saka, in kuma ɗan daidai za ka yi sai ka sa ɗan manta.
Shi ma sai ka kimanta.
Eh. Yawwa, albasa.
Me zan baki?
Albasa. Sai garlic da ɗan ginger.
Malama Amina fa sai kin ɗan ɗaga min murya. Kusan ina jin muryar ki na mun ƙasa ƙasa.
To sai garlic da ginger.
Yauwa ko kefa. Citta da tafarnuwa kenan.
Eh.
Idan baka da ɗanyu kamar yadda kin ga yanzu kika saka, za ka iya amfani da garin su?
Eh to gaskiya amma dai an fi son ɗanyen saboda kin ga ya fi bada ƙamshin nan a abinci.
Ɗanyen, eh. Eh.
Sai attaruhu.
Shi ɗan kaɗan kenan ake sawa don gaskiya na ga kaɗan ɗin kika saka.
Ɗan kaɗan ake sakawa. Kaɗan ake sakawa don ya ɗan ba da ɗan ƙamshin nan ne ma. Shi ne ake sawa.
Eh. Kin ga kenan ba don hakan ba ma za ka iya yi ba tare da shi attaruhun ba.
Eh, in ba ka so ba sai ka sa ba. Yawwa, to yanzu za mu sa kaza.
Kaza kawai ake sakawa a ita irin wannan soup ɗin ko kuma za ka iya saka nama ko su kifi?
Gaskiya dai kaza ne kawai.
Eh.
Ba a sa nama ko kifi. An fi son kazar.
Kin ga kenan yanda ita wannan kin ga an kamar daka ta ko dagargaza ta, ba za ka iya cewa za ka iya saka kamar niƙaƙƙen nama ba?
A'a.
Minced beef haka?
Eh, gaskiya dai an fi son kazar.
An fi son kazar, eh.
Eh, ya fi, amma in kuma kana da ra'ayin ka sa wancan ɗin sai ka gwada.
Ra'ayi? Eh. Dole ita kazar sai an dagargaza ta haka ko kuma za ka iya cewa bari ka irin yanka ta ƙanana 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 ɗin nan ka yi amfani da ita?
A'a, tun da dai soup ne gaskiya an fi so a dagargaza ta a wannan soup ɗin. An fi so a daka ta ta daku haka.
Eh.
Nake ga ta yi haka. To yanzu za mu sa dankalin.
To, kin ce dankali dai yanda masu kallo suke gani, ni dai ba kamar yanda kin ga yake a guda gudansa ba.
Niƙaƙƙen dankali.
Ya ake yi mishi ya koma haka?
Eh, niƙa shi ake yi, in ka tafasa shi sai ka zo sai ka niƙa shi a blender.
Eh. Wato ba a ɗanye ba kenan, sai ka fara dafa shi.
Eh, sai ka dafa shi, in ka dafa shi ka tace sai ka zo sai ka niƙa shi a blender. Shine sai ya dawo haka.
Eh. To bismillah. Shi ma kenan irin luƙui ake son a gan shi, ba a son a ga kamar kin san wani zai iya cewa kamar in baya son ya niƙa, za a iya kamar ka dafa shi sosai ya irin lukub ɗin nan ka ɗan yayyanka shi?
Eh. A'a, gaskiya an fi so shi ma fa a niƙa shi.
Ya niƙe gaba ɗaya.
Eh, ya zama na haka, eh, an fi son shi niƙaƙƙe.
Ko in ɗan rage miki wuta? Dai dai a tsakiya take?
Eh, eh, a kai shi don ƙarshe sabida. To yanzu eh, zan ɗan barshi ya ɗan turara kaɗan na ɗan mintuna sai bari in kaɗa madara yanzu.
Na ga kin rufe. Eh. Wato wannan soup ɗin dai Malama Amina na lura ta musamman ce. Ga dankali, ga kaza, ga butter, ga kuma madara. Bismillah to.
Cokali.
Dole madarar gari ake amfani da ita ko kuma za kawai ka iya amfani da madarar ruwa?
A an fi son ta gari, ba a son ta ruwa. Ta gari aka fi so.
Garɗi ta fi ta ruwan ko kuma menene?
Eh to kin ga gaskiya ta fi garɗi in aka saka, sannan kuma ba a son na ruwa saboda kin ga a ta ruwan akwai wadda zaki ga evaporated ce.
Eh.
So an fi son a sa ta gari sabida garɗin.
Eh. Kin san da kina juya ta aka sai na ganta kamar irin kuma fresh milk ɗin nan. Ita kuma za ka iya amfani da ita ko kuma dai yanda kika faɗa ɗin ta garin dai a sa mata ruwa shi ya fi.
Ta garin dai shi ya fi, eh, gaskiya an fi son ta garin.
Za mu saka a ciki yanzu.
Ruwan madara kenan shine a matsayin ruwan shi wannan soup ɗin kenan.
Haka insha Allah. Eh, shine.
Wato gaskiya tun a haka na yadda wannan creamy potato soup ta haɗu ma. Dan ba zan ce ta fara haɗuwa ba.
Za ki miƙo min sinadarin ɗanɗano?
Kin san ni da na ga duk an sassaka abubuwan na yi tunanin shi ba a buƙatar a saka shi, ashe shi ma yana tafe.
Za a saka shi saboda ɗanɗano dai a baki. To yanzu za mu rufe ya ɗan turara.
Minti kamar nawa ya kamata a bata ta turara?
Yanzu za mu bata kamar minti 6. Eh, insha Allahu kafin nan ya turaru.
Wutar kamar yadda muka bar wannan a ƙasa ita ma haka ake buƙata, ko kuma za ka iya cewa bari in ɗan ƙara wuta haka?
Eh, za ka iya ɗan ƙarawa, amma an fi son shi shi ma dai a luhu ɗin saboda turara a hankali. In kika ƙara wuta sosai zai iya ƙasan zai iya fara ƙonewa.
Na gane.
Eh.
Yanzu bayan kamar ta ɗan turara ɗin nan shikenan an gama ta?
Eh, an gama, sai ɗan parsley da za mu zuba a ciki sai mu juya.
Shi ma yana ciki ko kuma dai irin kamar ɗan ado ne da za a yi mata?
Eh, yana ciki shi ma ɗin, kuma ma dai har da adon ma dai, amma ya dama yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake so a sa a cikin soup ɗin.
Eh, amma kuma in baka samu ba fa, in baka da shi?
Sai aka iya ci haka,
Amma dai an fi so da shi ɗin gaskiya.
sosai, an fi so kan gaskiya a saka.
Akalla kuma kin san lokacin zaki ga kamar yana da wani irin kamar ƙanshi zan ce ne haka.
Eh, ƙamshin shi kam gaskiya shi ma daban yake Sosai, sai ka ji daɗin sa kam.
Yana ƙara fito da girki sosai. Tabbas, to masha Allah. Masu kallon mu, sannun mu da haɗuwa da ku a teburin ɗanɗane. Ga fa baturiyar miya ko da kuma balarabin biredi.
Haka ne.
Wato creamy potato soup ɗin dai da kuka ga su dai mun yi su da kuma shi wannan naan bread ɗin. Malama Amina, kafin na kira baƙonmu mai ɗanɗane, shi wannan haka su ne mahaɗin junansu ko kuma kowanne za ka iya cin shi daban-daban?
Kowanne za ka iya cin shi daban-daban. Kowanne, ko ka sha soup ɗin haka ko ka ci biredin ita ma shi ma haka.
Wato ita kanta soup ɗin wata abinci ce mai zaman kanta.
Gaskiya dai abu ne mai zaman kanshi, tunda kin ga mun haɗa shi da kayayyakin abinci masu gina jiki.
Tabbas.
So ko yara ma ƙanana haka a gida za a iya ba su, da kuma ma dai tsofaffinmu. Tunda duk dai kin ga ba mu sa ja yauwa, ba abu ne mai tauri muka sa a ciki ba da zai ba da wahala.
Waɗanda shekaru sun ja, ba komai suke iya ci ba.
So kowa ma zai iya sha.
Zai iya sha, masha Allah. To masu kallon mu, yanzu dai zan kirawo mai mana ɗanɗane Friday, sai ka ƙara so ka zo ka ɗanɗana mana. Kin ga kan mu ja hirar da yawa ai.
Sosai.
Ya zo bai abin nan ba, sai ki matso kin ga ki bashi guri gashi. Sannin ka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Alaikum.
Yawwa, alaikum assalam.
Yau an yi girki kuma ni ne ko?
Yawwa. Kai ne.
Mai ɗanɗanawa.
Kai ne ɗanɗanawa.
To bari mu ji.
To bismillah.
Ko ya yake. Sami. Amma fa in bai daɗi ba zan faɗa ba.
Ai ka kai mana kara, amma dai masu kallon mu na tabbatar ba wai ina so in cika baki ba ko in abin nan, na ta abin nan zai yi daɗi ɗin. Kin san da jikina ya ɗan fara sanyi, na ga ya ɗanɗana bai ce komai ba, ya yi shiru.
Komai ba.
To kuma tunda na ga ya sake mai da hannu ya ƙara gutsurowa, na san tabbas.
Da alamu dai yayi daɗi kenan.
Gaskiya na ci soup da yawa amma ba wanda ya kai wannan daɗi.
Masha Allah.
Masha Allah.
Ko a cikin 10 dai zan iya baki kaman 9.
Mun gode sosai.
Mun gode sosai kam.
Gaskiya ya yi daɗi sosai.
Masha Allah.
To yanzu zan iya tafiya da wannan?
Za ka iya tafiya da shi.
Yawwa. Godiya nake.
Wato Malama Amina, kin ga shi bai tsaya ya ɓata lokaci ba.
Ya tafi da shi gaba.
Ya tafi da abin shi, ya ba mu makin mu da komai da komai.
Sosai kam.
Malama Amina, to kin ga dai daga yanda dai gashi aka ɗanɗana abinci dai, masu kallo, ni kaina dama kafin a ɗanɗana ma dai dama na san za a yi zai ba da ma'ana sosai. To Malama Amina, dai daga haka zan ce dai ki sallama da masu kallon mu.
To bisalam.
To ma'assalam masu kallon mu, a madadin ita babbar bakwata mu ta wannan lokaci, Malama Amina Yusuf wato Mina's Cuisine, da kuma waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku. Ni Fatima Rabi Gwadabe nake cewa mu kasance tare da ku a shirin ganin abin da za mu kawo muku. Kuma kada ku manta, idan kuna so ku shigo cikin wannan shiri ko kuma ku turo gudunmawarku, za ku iya neman mu a shafukanmu na Instagram da kuma na Facebook na Akushi da Rufi. Da haka nake cewa mu huta lafiya. Ma'assalam.